Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na rana daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi akan wasu matsaloli da naƙasu da yanzu haka gwamnatin ta CNSP da kuma 'yan Nijar ɗin ke fuskanta. Sai dai wato masana sharhi sun bayyana da wato wasu hanyoyi da ya kamata 'yan ƙasar ta Nijar da su bi domin wato kawar da wannan matsaloli. Za mu je ma ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali, wanda su ma suna wato fama da irin kwatankwacin wannan matsala, da kuma wato ƙasar Najeriya har da Algeria da kuma wato Libya. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu.
Bai kamata ba Niger ya zama muna da ɗan kasu. A'a, da mai ba da labari da ɗan ta'adda, in an kama, a bar kamawa, duk abin za a yi ta yi, an daɗe ba a yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai rahama mai jin ƙai da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka, kuma ya nuna mana wannan lokaci da muke cikin shi na shugaban ƙasanmu Abdulrahman Tchiani General. Ni ne Alhaji Muhammadu Sani, ɗan Katsinan Maraɗin Jamhuriyar Nijar. Ina babbar godiya ga Allah maɗaukakin sarki, kuma ina fatan Allah ya kare mana shugabanninmu, kuma Allah ya kare mana ƙasarmu, Allah ya kare mana sojawanmu don alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah tunda a kwanakin nan an samu kace-kace ga mutane wadda abin na ci mutuwa ƙwarya, mun yi baƙin ciki ƙwarai, amma Allah da nashi iko, tun daga Juma'a zuwa yau, Allah sai ya kawo rahama ta da jin kanshi, ya kawo nasara a bisa sojawanmu. Mun ji daɗi ƙwarai. Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, kuma Allah ya taimake su, kuma Allah ya kare su da dukkan sharri la alfarma annabi. Dangance da haka nake ƙara dai ba da gudunmuwata akan wannan mulki. Tun da aka yi wannan juyin mulki 26 ga wannan watan, muke ta addu'a, muke ta ganin ya kamata a tashi tsaye a kula da yara matasa, makarantu da namu makarantu da makarantun boko da makarantun muhammadiyya duka, a kira malamai a wayan musu da kai, a kwatanta musu kishin ƙasa. Yadda aka ɗauko abin, in aka kwatanta musu kishin ƙasa ya shiga zuciyarsu, to alhamdulillah. Tun da yanzu aka duba, Monsieur le Président, mutanen da ma'aikatan da ke ƙasar nan gaba ɗayansu da 'yan boko mayya, ba mai kamar ƙasar nan. Kowa gani yake in ba horon shi yau, to kwana ɗaya ba za mu yi a cikin duniya ba. In ba horon shi mun mutu. Kowa ganin mu yake duk wannan aibin da kuke yi, ƙoƙarin nan da kuke ji suke kamar kuna yi bisa ruwa da an da bisa ruwa, ba abu ba ne tabbatacce. Mun ko mun san in Allah yarda ba wanda zai riƙe gaskiya a ce abin shi ba zai tabbata ba. Mun san wannan shine abu tabbatacce in Allah yarda, izinin Allah. Yadda kuka ɗauke shi ga zuciyarka, yadda ka ɗauka ga zuciyarka da kalmomin da kake, mun san in Allah yarda, insha Allah ba za mu taɓa haɗuwa ba da izinin Allah. To da haka ya kamata a yi saurin canzawa makarantu, a canza, in ma an canza a ƙara canzawa, a nuna ma mutane a ƙara canzawa, a canza karatun da ake koya masu, a sa kishin ƙasa a ciki, hatta karatun islamiyya, a kira malamai a masu huɗu ba abin da ya kamata su gaya ma yara su tashi da shi. Haka ya kamata, saboda wannan ƙasarmu Allah ya taimake mu, muna musulmi 90% musulmi ko 95% ma dukkan musulmi ne. To kuma Allah ya ba mu shugaba mai adalci, mai amana, mai dattaku, mai sana abin da ya kamata. Muna fatan bisa ƙudurin da yake kullum, bisa niyyar shi, Allah ya taimake shi, Allah kuma ya tsare mana shi, ya kare mana shi, ya kare mana shi da shi da firaministan shi da shi da ƙungiyoyin su su 15. Allah ya kare su, Allah ya tsare su. Kuma ni dai gudunmuwar da zan ba da, kun sai president, ya kamata duk wani DG da aka sani a cikin ƙasar nan, in za a aza shi DG ko an aza shi, a sake.
A rantsar da shi in ya ci amanar ƙasa, ya ga wani abu wanda kaza kaza wanda ba shi ba ne, a riƙa rantsar da su. A riƙa rantsar da su, a rubuta dokokin in ka ci amanar ƙasa ko ka ɗauki wani abu kai kaza ko ka gaya ma wani ko kai haka ko kai kaza, a riƙa rantsar da su akan haka. Yadda kai ma karance, kai ma a riƙa rantsar da duk wani dajan da za a naɗa. In shugaban mutum shida za ka zama, to a rantsar da kai in ka ci amanar ƙasa ko ka ci amanar wannan mutane. In aka yi haka abin zai ta yi. Yara na nan gare mu da yawa wanda suka yi karatu madarasa, suka karanci bokon, sun iya, wanda masu tsoron Allah, wanda ya kamata duk ku jawo kusa gare ku. Kuma kaga yan gwagwarmayar nan, ga su nan, ga su nan masu tsoron Allah, wanda suka masu kishin ƙasa, masu son ƙasa, ga su nan, kowa ya san su. Mu abin da yasa ba za mu ce wani da wani ba, mun san Monsieur le Président ba za a gaya ma ƙasar nan ba. Ka san yan bokon ƙasar nan, ka san ma'aikatan ƙasar nan, ka san masu kuɗin ƙasar nan, ka san talakawan ƙasar nan, ka san malaman ƙasar nan. Ba abin da baka sani ba a cikin ƙasar nan, sai dai ɗan sanyin hali na ɗaukar na rashin ɗaukar doka. Monsieur le Président, ya kamata mutum ko ƙarƙashin ka yake, in ya taɓa a taɓa. In aka ga ana taɓa na ƙarƙashi, to sannan na nesa sai ya ji tsoro. Ya mu muna fata Allah ya kama mu, kuma Allah ya kare ku duk dukkan sharri. Allah ya kare mana sojawan mu, Allah kuma ya ba su nasara, ya ba su nasara don alfarma annabi. Allah ya tsare su. Kamar misalin yanzu yan gwagwarmayar nan, kamar yanzu irin su Alhaji Abubakar Papa, ire-iren su Alhaji Abubakar Papa, tunda aka yi kudata ni ƙara sauraron ma in ƙara sauraron irin wa'annan labaran da ake bada, wallahi saboda Abubakar Papa zai maka dalla dalla kamar yana karanta Alkur'ani. To saboda haka irin su Abubakar Papa, da na sa ran majalisar nan da za a yi, wallahi na sa ran za a sa da sunan shi ciki. Kuma idan irin su Alhaji Abubakar Fakka Musa President, wallahi ire-iren su suna kusa gare ku, yana da muhimmanci. Kuma ire-iren su Abubakar Fakka, wallahi ko minista sai a mai na musulmi ma wanda ƙasar za ta gini, kuma ba za su taɓa yarda da zalunci ba da lalata da abin da ya kamata. Wallahi tallahi ire-iren su ya kamata ku diba a cikin ƙasar nan. Kamar yadda nace, ba abin da za a gaya ma a cikin ƙasar nan. Ya kamata in mutum yayi a bar ba da bashi da gangan ne. Duk masu lalata cikin ƙasar nan da gangan ne. Da an yi abu cikin ƙasar nan, nan da nan ka ji shi an gaya ma wani, an gaya ma wani mai dalili, an gaya ma wani ne. Sannan duk ƙasa ba wanda ya ji, amma sai a gaya musu mutane. Ai bai yiwu haka. An sani da gangan ne suke yi. Ya kamata mutum a taɓa shi mai irin wannan abin, kamar ya kashe mutane ne ko ta tare in ba a same yanzu Burkina Faso, in kai wata lalata ba sa ma kayan soji ba ake a koya ma antarma kwana 10 ko kwana 15 a ce ka ta hilin daga. To ai haka in mutum ya zama lalatacce, a tura shi hilin daga ko a kai shi wajen noman shinkafa. Monsieur le Président, Monsieur le Président, mu ya kai mutum matsayin mu a ban da shekaru da yawa a sankan sanka ake yahe ni, shekara ta 70 duka, amma da an gama ciyani ma ake ce mu ana in aka yi wani abu na lalata ana mu dariya, amma da an yi abin ƙwarai shiru yake ji, ba mai ce mu ukun, ba mai aiko mu wani abu. To don haka muna fata ga Allah madaukakin sarki, kudirin da kake da shi a cikin zuciyarka a cin akan ƙasar Nijar da talakawan Nijar, to Allah cika maka. Allah taimake mu, Allah kama mu. Wallahi bara ma bara ga azumi sai na ce yara su biya mun maka intai dan in yi addu'a kan ƙasa ta, Allah tsare mu wannan mulki, Allah kare mu shi. Na je ne addu'a kwana na 40 da wajen 5 na dawo. Bana ma na je sai da ne kwana 40 bi babu na dawo ga azumin bana ma. Muna fatan Allah tsare mu, ya tsare mu ƙasar mu, ya tsare mu garurukan mu, ya taimake mu da damuna mai albarka, mu samu abinci kamar yadda muka samu bara. Allah ya ba mu ruwa kuma daidai ƙarfin mu. Allah albarkace mu, Allah albarkaci ƙasar mu, Allah sa mu ƙasar mu albarka, Allah kare mu dukkan wanda ya nihe mu da sharri ko ina yake, Allah mai da mai abu ne. Dukkan wani mai kulla kulla, ko a fadar ka yake, ko a fadar prime minister, ko a fadar ku duka yake, ko a cikin ƙasar nan, to me yin wata kulla kulla, Allah gama shi da kulla kullan shi, Allah ka tona mashi asiri. Allah ka taimake mu, Allah ka duk mai neman alheri a ƙasar nan kuma Allah taimake shi. Allah ya kama mana. Allah ka tabbatar mana da alheri, Allah ya kama mana. Amma Monsieur le Président, ai haƙuri, saboda in ma akwai kuskure kamar dai ni ina ƙara ba da bayani, irin su Abubakar, irin su Alhaji Abubakar Papa ba abin nesan tazuwa ba ne da su, ko suna Amurka ya kamata a ce suna kusa gare ku, a kowane lokaci za ku tuntuɓe su su ba ku shawarwari. Balantana ma irin su jawo su ake a maido su kusa ga gida, tunda in ƙasa na so ba a ba waje. Ina muku fata alheri, Allah ya albarkace ka, ya albarkaci ƙasar mu, ya kama mana da alfarman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina maka fata alheri, shukran.
To mu dai nan muka kawo ma ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne Zaka tunda samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta da mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.